Wata matashiya mai suna Rahama A. Ibrahim ta musulunta sanadiyar kallon fina-finan Hausa. A cikin hirar da ta yi da mujallar Matashiya, jaruman ta bayyana irin fina-finan da ya sa ta musulunta, irin su Ahlul Kitab na kamfanin Adam A. Zango. Ta kuma bayyana cewa gidansu duk malaman addinin Kiristanci ne. Ga dai hiranta da mujallar Matashiyar.
Gaskiya dai a farkon tasowa na ni ba musulma ba ce. Kasancewar na kalli wasu fina-finai daga cikin fim ɗin Hausa da ake yi kuma na addini, su ne suka ban sha'awa har na shiga musuluncin, kuma ya ƙara ban sha'awa na shigo wannan masana'antar domin nima da ba da irin gudunmawa ta. Akwai Ana Muslim, akwai Ahlul Kitab, akwai Ga Duhu Ga Haske, sannan kuma Ashabul Kahfi. Domin har na koma gurin malamin na ce masa, "Malam, zan fita addinin nan, me ake faɗa a fita?" Sai irin ya min tsawatarwa, ya kuma ce min wannan shine iya abin da zaki samu a duniya, wannan kalubalen shine ribanki. Ya ce mun ko da ka ce manomi ne, sai ki samu yayi shuka, ruwa bai faɗo ba, ya ƙara komawa gobe, shine kalubalen rayuwa. Ya ce idan har Allah bai jarabce ki da wannan abun ba, ta ya za a yi ki gane addinin yana da mahimmanci kuma yana da ƙarfi? Tunda na shiga musuluncin ba wai na ta irin an tara jama'a ban, nace masa ni ban san a tara jama'a saboda abu ne zan yi tsakanina da Allah. Saboda ni gaskiya na taso a Christian family ne, irin fim ɗin Hausa ba shi da wani value a gidanmu gaskiya. Ina kallo da ke akwai quotation da ake a cikin Qur'ani, sannan kuma mu gidanmu gaskiya malamai ne na addinin Christianity, so akwai Qur'ani na Hausa da na Turanci. Kasancewan ba mu san Larabci ba, ba mu jinsa, aka yi quotation a cikin Qur'ani, kasancewan ina da shi, sai na buɗe na gani, sai na comparing da abin da yake cikin Bible. To a haka dai a haka har irin na wa'azantu, abin ya gamsar da ni. Na je na samu wani malami a unguwarmu ne masa bayani ga abin da nake so na shiga musulunci. Shi farko ma bai yadda ba. Turu wa'azin da nake ji a wannan fina-finan ya wa'azantar da ni na shiga musulunci. Na ce to bari ni ma na zo na ba da gudunmawa, na faɗi abin da shi fim ɗin ya min karan kansa, saboda sanadiyar sani na shiga addinin musulunci. Suna na Judith A. Ibrahim.
A da kenan?
A da.
Yanzu kuma?
Rahama A. Ibrahim. An haife ni a cikin garin Kumo. Na yi makaranta a matakin primary school.
Eh, Kumo a ina kenan?
A jihar Gombe. Mahaifiyata ba ta son kwata-kwata labarin inda da ta fahimci na shiga addinin, ta shiga tashin hankali mai tsanani, har take ikirarin ma idan har ban fita addinin ba za ta kashe kanta.